'Yar hannu a Legas, kashi na uku. Towel ta ɗaura ta fita suka gaisa da Iya Aliya. Shiga bayi za ta yi ta ga da mutum a ciki. Ta ja wani dogon tsaki tana cewa, kai Allah ya yaye mana zama a wannan gidan. Wannan wace irin jaraba ce haka? A ce mutum ya rasa inda zai yi iskancinsa sai a bayi? Kai don kutumar ubanka ka fito. Da yake kusan rabin 'yan gidan suna jin Hausa. Gida ne mai face me face you. Ɗakuna 15 ne, ban ɗaki ɗaya. Kuma kullum baƙi zuwa suke suna fita. Ko da Sande ya ji zagin da Zulfa'u ta yi masa, shi ma sai ya rama, ya ce, kai ma kutumar ubanka shege. Daidai lokacin Halima ta fito ta ji yana zagin Zulfa'u, ta ce lallai ta samu damar da za ta yi maganin ɗan iskan mutumin nan. Cikin ɗaga murya ta ce, wallahi ka fito ko na janyo ka ɗan wahala kawai. Buɗe ƙofar bayan ya ce, shigo idan kin isa. Da sauri Halima ta ɗauke idon ta, gabanta na faɗuwa, domin haka ya fito ba kaya jikinsa haihuwar uwarsa, ko kunya baya ji. Ita kuwa Zulfa'u ko a jikinta, ta ce, wallahi ka san halina sarai, sai na shigo wallahi na kuma ci mutuncinka. Fitowa ya gaba ɗaya, ashe ba shi kaɗai ba ne, shi da budurwarsa ne. Salati Halima ta ce, amma wannan an yi ɗan iska wallahi. Ya ce, ko ke ma kina ciki ne? Ta ce, Allah ya kiyaye. Shigewa ɗaki suka yi, Zulfa'u ta ce, kin ga Sande, yadda kika san gindin ayu ne da shi. A ce mutum kullum kana nan kana can, shege a haka zai ƙare. Halima ta ce, kin ga Anti Zulfa'u, ki shiga kafin wani ya fito. Kafin ta rufe bakinta tuni Maman Tobi ta shiga. Da sauri Halima ta tashi ta je ta fusgo ta. Kifa mata mari Maman Tobi ta kafin ta sauke hannunta, ita ma Halima ta rama. Ta ce, ke wace irin jaka ce? Kina jin abin da ake amma saboda doɗewar basira kika yi banza kamar baki ji ba za ki shiga. Maman Tobi ta ce, ni kika mara? Ta ce, ko za ki rama ne? Zulfa'u ta fito ta shiga ta bar su nan suna ta faɗa. Matan gida ne suka fito aka ba wa Maman Tobi rashin gaskiya. Ganin kowa ya bata rashin gaskiya ta ja matattun kafafuwanta ta shiga ɗaki. Zulfa'u ta fito, Halimatu ta shiga wankan ita ma ta fito. Shiga ɗaki ta ɗauki wayarta ta fara gem ba tare da ta sa kaya ba. Daman ɗaurin gaba ne a jikinta. Ajiye wayar ce ta fara wani tunani. Dole fa ta zama fitsararriya idan tana so mahaifiyarta da ita su zauna lafiya a gidan nan. Ba wanda ya isa ya taka su. Zulfa'u ce ta shigo take cewa, Hali, tunanin me kike haka? Ta ce, na samun mafitar zama a gidan nan mana. Ta faɗa kan ta tsaye ba tare da shakka ko shayi ba. Zulfa'u ta ce, good girl, tun farko abin da ya kamata ki yi kenan. Kin ga ana yi min abin da ake yi muku? Ta kalle ta ta ce, a'a. To saboda an san ni ga abin da nake kuma bani da kunya. Tunda har na iya baro garinmu na taho nan karuwanci. Ban ce ki zubar da mutuncinki ba, amma ki tashi tsaye ba ɗan iska ko shegiyar da za ta kawo miki wargi. Halimatu kam ta ɗauki huɗubar nan. Ta kwanta rub da ciki ta ce, insha Allahu daga yau sai na gyara wa kowane shege zama a gidan nan. Zulfa'u ta ce, waldan yarinya, haka nake so. Sallamar Ra'isa ce ta tayar da Halimatu daga kwancen da take, da bacci har ya ɗan fara ɗibar ta. Ta ce, Ra'isa, ke nake gani haka ko me? Dariya ta ta cire ƙaton gilas ɗin da ke fuskarta, da ya kusa cinye rabin fuskar. Sai zabga ƙamshi take kamar an yi barin turare. Zama ta ce, sannun ku, ina Umma? Amsawa Zulfa'u ta ta fita. Halimatu ta ce, tana wajen aiki. To Allah ya taimaka. Amin ya Allah, ya aka kika gane gidanmu? Dariya ta sosai ta ce, ke ma dai tun ina firamare fa nake biyowa ta wannan hanyar tun kafin mu tashi. Allah sarki, to ya karatu? Halimatu ta tambaye ta tana ƙoƙarin tashi. Ra'isa ta riƙe mata hannu ta ce, ina za ki kuma? Ta ce, zan samo miki ruwa da biskit ne. Ta ce, wallahi kar ki damu, kafin na fito sai da na ci abinci. Halimatu ta koma ta zauna, dama biskit ɗin bashi za ta karɓo. Ra'isa ta kalli Halimatu sosai ta ce, ƙawata kin yi kyau abinki, komai naki ya ƙara fitowa. Ta faɗa tana kallon shatin kan nonuwanta da suka fito. Ɗan murmushi Halimatu ce ta ce, ina wani kyau, duk rayuwa ta sa mu a gaba, ke dai Allah ya kyauta. Ta ce, ayya, Allah ya kawo muku mafita ƙawata. Amin ya Allah, na gode Ra'isa, da kika kawo min ziyara ma na gode wallahi. La ba komai ƙawata. Jin hayaniyar Yarbawa ya sa ta ce, bara na fita na ga me yake faruwa. Halimatu ta ɗauki mayafinta ta fita. Turistai ganin an kawo Umma ko cikakken numfashi ba ta yi. Da sauri ta ƙarasa inda take ta sa kuka ta shiga girgiza ta. Ajiye mata ita suka yi suka tafi. Ra'isa ce ta taimaka mata suka fitar da ita suka sa ta a mota. Zulfa'u da ita suka zauna a baya tare da Umma. Kuka Halimatu take bata san inda za ta sa kanta ba har suka isa asibitin. Cikin sauri Halima ta ce, Ra'isa, me yasa kika kai mu private asibiti? Kin san fa ba mu da halin biyan kuɗin da za su caje mu.
Juyowa ta ce, "Yanzu Umma taimakon gaggawa take buƙata, tana buƙatar inda za a kula da ita. Idan muka kai ta asibitin gwamnati, gaskiya sai an daɗe kafin su fara bata wani taimako. Wannan asibitin na Bahaushe ne kuma bai sa kuɗi da yawa ba. Sannan sai an gama maka komai zai maka bil ka biya shi." Kai kurum ta ɗaga alamar ta gamsu. Harabar asibitin suka shiga aka fito da ita. Da sauri nas suka kama ta suka sa ta a wani gado. Suna tura ta zuwa ɗakin ba da taimakon gaggawa, inda su kuma suka tsaya daga baya. Ra'isa ta yi musu sallama ta ce ita za ta wuce. Godiya suka yi mata ta tafi. Wata nas ce ta fito tana waya tana cewa, "Likita, an kawo wata tana buƙatar taimakon gaggawa saboda har yanzu bata farfaɗo ba." Ta faɗa cikin harshen Turanci. Ɗan shiru tai tana sauraron abin da zai ce, sannan ta kashe wayar. Kallon ɓangaren da su Halima suke da Zulfawo ta cikin kwantar da hankali ta ce, "Ku kwantar da hankalinku, likitan yana nan zuwa nan ba da jimawa ba." Kai kurum Halima ta ɗaga mata cike da damuwa. Shiga nas ɗin ta zuwa lokacin har an sa wa Umma oxygen. Bayan wani lokaci sai ga likitan. Cikin natsuwa yake takunsa har ya iso ƙofar emergency room ɗin. Zulfawu ce ta ɗago kanta ta ɗan dunguri Halimatu da ke ta faman kuka. Ɗagowa ta yi da sauri suka matsa. Dogo da shi ingarman namiji fari tas, hutu da jin daɗi ya zauna mai. Ko kallon inda suke bai yi ba ya shiga ɗakin. Zulfa'u ta ce, "Jar uba, yau ake yin ta. Hali kin ga abin da na gani kuwa? Irin wannan mijin nake fatan samu." Wani kallo Halimatu ta yi mata lokacin ta sassauta kukan da take. Ba a ɗauki wani lokaci ba aka fito da Umma. Da sauri suka bi bayan nas ɗin har suka shiga ɗakin da aka kwantar da ita. Ɗaya daga cikin nas ɗin ta dubi Zulfa'u ta ce, "Likita ya ce ɗaya daga cikin ku ta same shi ofis." Da sauri Halima ta ce, "Mu je." Nas ɗin ta shiga gaba tana bin ta a baya har ofis ɗinsa. Wani irin faɗuwar gaba take ji. Bakinta ɗauke da sallama ta shiga. Fita nas ɗin da ta rako ta ta yi. Har ta shiga bata ga alamun ya amsa mata sallamar ba. Sannan kuma bai ɗago ba sai danna laptop yake cikin kwanciyar hankali. Tamkar bai san da zuwan mutum a ofis ɗin ba. Cikin fargaba ta ce, "Dakta." Ɗagowa ya jefa mata wani kallon tsana domin ya gane Zulfa'u budurwar Sa'id ce abokinsa. Da alama su suka jefa mahaifiyarsu cikin wannan halin. Glass ɗin fuskar sa ya zare sannan ya ce, "Ke ba a koya miki tarbiyya ba ne ko kuwa tarbiyyar ce ba kya ɗauka? Kin wani tsaya min a kai. Ko da yake mutanen da suka jefa mahaifiyarsu cikin wani hali, meye ma ba za su iya aikatawa ba?" Sosai ta yi mamakin jin hausarsa tas ga kuma gasa mata magana da yake. Cikin tashin hankali ta ce, "Don Allah dakta, me yake damun umma na?" Taɓa baki ya miƙo mata takarda ya ce, "Mace mai daraja suturta jikinta take, ba ta riƙa rabawa ƙadangarin bariki jikinta ba. Halin da kuka jefa rayuwarku ya janyo wa mahaifiyarku ciwon zuciya har yana barazana ga rayuwarta. Saboda haka ya isa haka, a daina karuwancin haka nan." Halimatu toshe kunnuwanta ta yi, hawaye na zubowa a idanuwanta. Bakinta na rawa sai dai ta kasa ƙaryata maganarsa. Amsar takardar ta yi ta fita, ta shiga ɗakin da aka kwantar da Umma ta zauna. Amsar takardar Zulfa'u ta ce, "Wannan fa?" Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Maganin da za a siyo ne." Zulfa'u ta ce, "Tab, ni wallahi bani da ko sisi." Halimatu ta ce, "Balle ni kuma." Shiru dukkaninsu suka yi suna tunanin mafita sai suka ji an turo ƙofar. Da sauri suka kalli ƙofar, shine ya shigo. Ya yi sallama, Zulfa'u ce ta amsa. Kallon su ya tare da watsa musu harara ya ce, "Kun ba ta maganin ta sha?" Da sauri suka kalli juna. Da ƙyar Halimatu ta iya cewa, "Yanzu nake shirin tafiya na siyo." Ya kalle su cikin mamaki ya ce, "Kun san irin amfanin da magungunan nan suke da shi a rayuwarta kuwa? Na lura ba ku damu da lafiyar baiwar Allah nan ba, da alama su kuke ku rasa ta." Tashi Halimatu ta ratsa ta bayan su ta fita. Zulfawu ce ta ce, "Ka yi haƙuri dakta, wallahi yanzu muke shirin tafiya mu siyo, amma ga Halimatu nan za ta siyo maganin." Fita ya bai ce mata komai ba, tunda Halimatu ta fita bata san inda take jefa ƙafarta ba. Iya nema ta yi amma ta rasa inda za ta samu kuɗi. Shagon Sande ta je sai washe mata baki yake. Guri ta samu ta zauna ta karanto mai matsalarta. Murmushi yana lashe baki kamar wani tsohon maye. Ya ce, "Ba damuwa, ba ni kayan kuɗi sai na baki." Tashi te tana kuka ta ce, "Wallahi da na kwanta da arne gwara na kwanta da musulmi." Banza ya yi mata ya ci gaba da shan lemunsa da biredi. Tun lokacin da ta fita ba ita ta dawo asibitin ba sai ƙarfe 6. Karo suka ce yana ƙoƙarin fita ita kuma ta shigo. Da sauri ta matsa gefe, hawaye duk ya bushe a fuskarta, bakinta ma duk ya bushe. Ƙasa ta yi da idon ta, ƙwalla sun cika mata idanu. Wucewa ta ta shiga ɗakin da aka kwantar da Umma. Ta ga Zulfawu zaune ta zuba uban tagumi. Ɗagowa ta ta ce, "Halimatu, kin samu?" Ta yi shiru sai hawaye. Ta ce, "Wallahi duk inda kike tunani na je ban samu ba."
Anti Zulfawu ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi yanzu ya ƙara gwada ta tare da yi mata scanning, sai an mata aiki miliyan 1. Zaro ido Halimatu ta yi ta ce, "Wayyo Allah, Allah ka zama gatanmu." Tashi Zulfawu ta yi ta ce, "Halimatu, ba mu ga ta zama ba, mu je gun dakta, gobe ake so a yi aikin." Binta ta yi a baya har ofis ɗinsa, amma baya nan. Zaman jiransa suka shiga yi, Halimatu ta jingina jikin bangon ofis ɗin nasa. Tursiye ganin su zaune cikin haɗa rai ya ce, "Ku matsa min, zan buɗe ofis ɗina." Bin bayansu suka yi cikin ofis ɗin suka zauna a kan kujera. Zulfawu ce ta ce, "Dakta, neman alfarma muka zo yi. Wallahi mun buga mun buga, ko rabin kuɗin nan ba mu samu ba. Ko za ka iya yi mata bashi ko share-share Halima ta yi maka a asibitin nan har ta gama biyan ka kuɗin Umma?" Shiru ya yana tunani, can kuma ya ce, "Ba ni da buƙatar ɗaukar ma'aikata, amma zan iya taimaka muku, sai dai sharaɗin contract ne." To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗa kashi na gaba domin jin wannan wani irin contract ne. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.